على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau littafin na darasin littafin Manhaj Muslim wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya tun daga magana aqida da mu'amala da kuma ladduba na rayuwa. Muna fata malamin Allah ya saka mashi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu karanta. Wasu muna magana akan babin anwa'i tatawwu'i ne ko? Bi ma'ana salloli tatawwu'i ko na fulfuli tatawwu'i. Yanzu mun zo kan na tara, shine salatul haja. Bi ma'ana sallah da ake musamman ta biyan buƙata. A kowane sallah za ka yi tambaya Allah ko me kake so ka tambaye shi. An gane? Misali amma a ce in akwai takakka sai a ce to wannan sallan shine sallan takakka dan a je a nemi buƙata gurin Allah. Ana ce mata salatul haja. An gane? Yace wa hiya an yurida al-muslim hajatahu fa yatawadda'a wa yusalli raka'atayn wa yas'al Allah ta'ala hajatahu. Me yake ce ma salatul haja? Shine mutum musulmi ya nufin abin da yake nufi. Shine yuridul muslim, musulmi ya nufin buƙata, hajatahu fa yatawadda'a, sai ya je alwala. Ai da ma an san ba a sallah sai da alwala ko? Shine fa yatawadda'a wa yusalli raka'atayn, sai zo ya salla raka'a guda biyu. Wa yas'al Allah ta'ala hajatahu, sannan sai ya roki Allah maɗaukaki bukatarsa. An gane? Misali an muna tashi cikin kowane misali kusan kowane dare ko? Ana shafa'i da wuturi. Bayan ma kayi wannan in ka samu nishaɗi kana iya kawai kuma na fafi wanda ba shafa'i da wuturi misali. Kawai yanzu kayi shafa'i kayi wuturin ka kawo kwanta kayi bacci kuma ka farka ka tashi. Ba sai kai alwala kai wani abu ba. Shi ma kana iya kai nafila ka raka'a biyu kai ta abin da zaka yi na ibada. So amma wannan musamman ka kudura ma kanka ne, ka sa ma kanka eh wannan zaka yi kawai salatul haja zaka yi. To ita ga yanda ake kafiya akan ta. An gane? Yace liqaulihi, dan maganar manzon Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, man tawadda'a alwudu'a summa salla raka'atayn, duk wanda ya alwala alwala sannan ya sallar nafilar raka'a biyu, yutimmuhuma, sannan kuma yana biyayya, yana cika musu ruku'in su da sujadar su, tasowar su, kabarbarin sa, ko me dai ake a ce an yi sallah tamma. To idan mutum ya haka nan, atahu Allahu ma sa'ala mu'ajjilan aw mu'akhiran. Allah zai ba wannan bawan abin da ya roƙi Allah wannan ko a bashi yanzu yanzu ko kuma sai can gaba. Shine mu'ajjalan, a baka yanzu misali. Ta'jil shine ya Allah ni na son kaza kaza a biya buƙata yanzu nan. Kawai kana buga kai sai kawai abin ya zo ya samu. Ba kenan an samu maka addu'a ka ba. Kuma zaka zo nan kai tayi kai tayi kai tayi, kuma abin da ka tambaya ka san ka tambaya, kuma dai ka san Allah ba mantawa yi. To shi wannan din shi ma an ansa, amma za a aje maka sai can gaba tukunna. Kila in kiyama ta tsaya ne abin zai maka rana, domin kila akwai abin da ka aje a baya na laifi, idan ba wannan abun aka ɗauka aka gwada da shi ya goge shi ba, ba za ka samu kanka ba. To sai Allah ya ji maka shine ajilan can ƙarshe sai aka yi maka lahira. Amma da in ka roki Allah, shine man da Allah muqin ko kalbo, wanda bai roki Allah zuwa abin nan zuciyar shi a saki haka nan kawai, ba shakka ba wani abu, kawai Allah zai ansa mishi. Sai ake son iƙina abin nan, me yake ce mishi ne? Tabbaci da tabbas, tabbas na yaƙini. Kana roƙon Allah ne kawai don ka san shi kaɗai zai yi maka. Irin wannan abin da kake tambayan shi nan, in ba shi baka ba mai baka wannan abu. Amma akwai haƙƙi tsakanin su misali da bayi, kana tambayar su wani abu, ka san za su iya baka wannan abu. Shi din ma ai ba za su baka ba sai in Allah ya hore maka su tukunna, sannan su baka. Dan kilan ba kai kaɗai mai buƙata akan wannan abun ba. Wani na so, wani ma na so, wani ma na so, kai ka tambaya, shi ma tambaya, shi ma tambaya. Kuma dukan su wannan mutumin zai iya yi. Kuma kila mutum ɗaya kawai zai mawa, sai ya yi mawa ne, ba shi kenan ba. An gane? To sannan sai kuma salatu tasbih. Shi ma nan sallah gashi yanzu za mu kanta kamar yana cikin abin da ake magana, suna dan malamai suna magana kan salatu tasbihin nan. Amma dai gashi za mu kawo yadda shi malamin ya rubuta abunsa. Yace wa hiya arba'u raka'atin, ya ake ta za tasbihin nan? Yace shine raka'a guda huɗu mutum zai yi. Shi ma kenan dole sai da alwala, mutum ya alwala ya shirya, sannan kuma ga niyyan abun da zai yi. Shine sallan nan salat tasbihi ne zai yi. Yaqulu ba'da qira'ati fi kulli raka'atin, zai faɗa bayan sanda ya gama kowane karatu a cikin kowane abin raka'a. Sai ya ce subhanallahi walhamdulillahi ko.
Wala ilaha illallah wallahu akbar. Zai faɗi wannan kamsata ashara marra, har sau 15. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya faɗa haka nan har sau 15. Wannan fa bayan ya gama kira'a kenan, ya karanta misali Fatiha, ya karanta sura, sai ya tasbihin nan haka. Sannan sai kuma ya tafi ina? Sannan wa fil ruku ashara marra, sannan kuma sai ya duka cikin ruku'i, shi ma ya karanta sau 10. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai yayi sau 10 tukunna. Wannan a cikin ruku'i yake magana. Wa fi rafa'i minhu ashara marra, sannan kuma in ya dago daga ruku'in yana tsaye kyam, shi ma sai yayi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai yayi sau 10 yana tsaye bayan ya dago daga ruku'i. Wa fi sujud, sannan kuma cikin sujada shi ma idan ya duka kansa yana ƙasa, sai ya faɗa ashara marrati, shi ma sau 10. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi ma sau 10 haka nan zai sanya. Wa fi rafa'i minhu shi ma ashara marrati, sannan kuma in ya dago daga ruku'i shi ma ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi ma sai yayi sau 10. An gane? Wa fi jalsatil istiraha, sannan shi wannan sallan kun san akwai jalsa na istiraha da ake bi ma'ana ka kai sujada haka, ka dago daga sujada ba ka dan zauna haka dan ba tukunna ka muka ƙara komawa. An gane? Ko ka mun ka miƙe kai zuwa raka'a ta biyu. In kai haka nan ka dan zauna kaɗan, sannan ka miƙe abinka. To shi ma a wannan zaman da zaka yi shine baina raka'atayn, tsakanin raka'o'i guda biyun nan, shi ma ashara marrat, shi ma sai ka faɗa sau 10. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi ma sai kai sau 10. In ka ƙirga ce fa yakunu majmu'u tasbihat, sai a samu gaba ɗayan subhanallahi ka dai da kai da alhamdulillahi da kai da la ilaha illallah da kai ɗin nan da Allahu akbar da ka faɗa. In an haɗa gaba ɗaya zaka samu fi kulli raka'atin kamsatan wa sab'ina tasbiha, ka samu tasbihi 75. Raka'a dama biyu zaka yi, to kowane raka'a sai ka samu wannan guda ɗayan a cikin raka'a ɗaya misali sai ka samu tasbihin ka guda 75. An gane? Yace haka ake yi in za a yi wannan sallah na salat tasbihin nan. Da qaulur rasul, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam li ammihi al-Abbas, yana ce ma ammin sa Abbas ibn Abdul Muttalib. Yace ya Abbas, ya kai Abbas, bi mana ya ammi, ya amma, ala utika. Ya kawo hadisin da tsawon sa, ban riƙe ba da na ɗauko da kuma na san kanta da na ɗauko mushi gaba ɗaya. Yace misali ba zan baka wani abu ba, ya magana akan kanzun ko kaza kaza gashi nan dai ila akiril hadis. Yace fa zakara lahu kayfiyatu salati tasbih, sai kawo irin wannan kaifiyan da muka ba da yanda ake yin wannan salat tasbih ɗin nan. Yace to ga abin da zaka faɗa. Wa qala, ya ce in istata'ata an tusalliha fi kulli yawmin marratan fa fa'al. In kana iyawa ya Abbas, ya ammi, in kana iyawa a kowace rana kai wannan sallah sau ɗaya to kai. An gane? Ku kalla abin da ke kun san wani lokacin ana tafiya da haka malamai suke magana akan abin nan din salat tasbih din, ba kowa ke inganta ta ba. An gane? Na farko da cikin musulunci gaba ɗaya ba magana matsa makai. Mu kalli wannan da kyau. Gaba ɗaya musulunci yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Yace to in kana iyawa dai akalla a kullun kai wannan sallah ɗin nan sau ɗaya. Ai kun san dai a duk sallar nafila ba mai ƙarfin sallar wuturi ko? Yawwa. Fa in lam tastati, idan baka iya kowace rana ka yi haka ɗin nan, ya ce fa fi kulli juma'a, to a cikin kowane sati a samu ranar juma'a misali kai wannan guda ɗaya ɗin nan, shine marra. Fa in lam tafa'al, in ko baka iya yi a cikin ranar misali duk sati kai ba, kamar duk juma'a kai, fa fi kulli sanatin marra, to a cikin kowane shekara ɗaya dai kai so ɗaya misali, ko da a cikin so ɗaya ne kai shi a shekara. Fa in lam tafa'al fa fi umrika marra, in dai baka yi ba misali, ko da baka yi tsarewa misali a ce duk shekara kai, to a dai samu dai karanci a ce a rayuwar gaba ɗaya kai sau ɗaya irin wannan sallah din. An gane? Kuma ga kamar sallah ce mai dan wahala ƙwarai da gaske. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh?
A'a, dama kana a'a ba sai ka sallame ba. Shi aka yi idan ka ce Allahu akbar, ba za ka karanta Fatiha ba, ba za ka karanta sura ba. In ka gama sura me ke gaban ka? Misali idan sallah ce ordinary sallah haka nan, me ke gaban ka? Ba ruku'i za ka yi ba? To kamun kai ruku'in sai ka yi wannan tasbihin tukunna. Sannan kuma idan kai subi kana subihim kana cikin misali ruku'in, me kai cewa in sallah ce ordinary haka nan? Subhana rabbil azim wa bihamdihi ko? To shi kuma sai karanta wannan shi kuma sau 10. Can na tsayen nan da kai kamun kai ruku'i sai kai 15. Amma sauran tafiyan da za gaba ɗaya ko ina kuma goma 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 za ka rinka yi. Ka gane? Sannan haka gama raka'a biyunka, sannan ka ce assalamu alaikum. Ba wai sai ka ce assalamu alaikum sannan ka yi tasbihin ba. A'a, za ka yi san mahaja, za ka bar kuma buƙata ka ai. Ai dama can farkon farawan za ka ce misali ga buƙata ta. Ko? In kai sallan sai ka yi. Tasbihatin da ake buƙata dai kai su ga sunan guda 75 a cikin raka'a. Dama in kana sallah kana son abu hannun Allah, inda ya fi kusa da kai shine kana sujada. Ka sa kanka ƙasa ka roƙi Allah. Ka gane? To Allah ya tsare mana. Na'am. Shine idan kai biyu ka sallame, biyu ka sallame. An gane? Ina abin da na 11. Duk da wannan karan an samu ko wani abin nan ban san ban riƙe wannan ba, afuwan. Kowa ya je ya duba tambayar malamin sa nan. Wannan raka'a hudun da za a yi misali raka'a biyun a sallame ko huɗu sai ka hudun gaba sannan ka sallame. Zai buƙatar tambayar wani malamin. Ni ban taɓa yarda haka nan ba mai da hankali na akan ta. A ni ba ku bi na bashi ba ku dan haka nan kawai. To na 11 sai salako sajadatul abin nan sajadatul shukr. Wannan kuma sujada da zaka yi musamman dan wani abu ya faru na godiya. Bi ma'ana godiya shine kamar a ce kana tafiya a titi, misali a ce mutum matashi ne yayi auren sa, amaryan tana da ciki, yana fatan Allah sa a sa mamashi ya haifi namiji ya samu magajin gida. Kawai sai a kira ka a waya, wane eh kana ina kaza, ai ko gashi wancan ta haihu, mai ta samu ce namiji ne, da kawai sai ka yiwu ka tafi sujada. Na ce min sujada shukur, na godiya ga ni'imar da Allah ya maka. Eh? Ko ba alwala za ka yi, amma an fi son da alwala. Eh? Ko ina za ka kalla, amma ka kalla gabas kuma mustahabi ne, an fi son haka nan. Na? A'a, amma ai baka da fata kai? A'a, shine ba wani laifin da za ka yi. Kawai in an baka ne ka ansa hannu biyu. Amma dan ka ce ina son Allah ya bani ƴaƴa mata, kai laifi? Sanda ka faɗa kan zai ci kuma Allah ya ba shi ƴaƴa maza. Ba duk Allah ka roƙa ba. Wani kuma sai a ce kawai duk abin da Allah ya bashi. To kai din ma da aka baka namijin za ka canza ne? In an baka babu wani abu, amma dai ai kana da fata, kana da buri. Misali yanzu a ce kana son ga babana ko Allah ya mishi rasuwa, da zan samu yaro wannan cikin da za a haifa namiji da nasa sunan babana. Sai a ce kai laifi. To shine mu je mu gani sujudar shukur. Na? Na? Kamar me kike so misali kai a gaban a shine baka, shine amma maganin abin da baka so. Ai za ka yi abinka. In kuma an zaba kuma kaifa. Yace wahiya a gashi nan gama ce wahiya an ko to haddisa lil muslim ni'matu, shine an tahaddisa lil muslim ni'matan, a samu wata ni'ima ta faru ga wani mutum musulmi. Misali ce ka an yi zafara bi margubi, kamar ya samu abin da yake nema, ya sa wani abu gashi nan kace ina ta roƙon Allah, kuma sai Allah ya yassare mai sai ya samu wannan abu, shine marghub. Aw yanju min marhubin, ko kuma ya tsira daga abin da yake tsoro. Misali kamar kana da matsalar shugaba ka irin naka ɗin nan, ko shine fa yaqra sajidan la, sai ya faɗi kawai ta su kawai sujada zuwa ga Allah maɗaukaki, shukran ala ni'mati, dan yana godiya ga wannan ni'ima da Allah ya mishi.
Iz kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza atahu amrun yasurru, dan ba shakka manzo Allah ya kasance in wani abu ya zo na faranta mishi rai, aw yubashshiru bihi ko yubashshiru bihi, ko kuma ana mai bishara da wani abun da yake buƙata yake so, kharra sajidan shukran lillahi ta'ala, sai ma ya faɗi na mai sujada yana godiya ga Allah maɗaukaki. Wa min zalika annahu lamma atahu Jibril alayhi salatu wa salam fa qala, cikin abin da ya faru shine an ce sanin mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da manzon Allah, Allah ya ce in gaya maka man salla ko man salla alayka salatan sallallahu alaihi biha ashara. Ya ce ya Muhammad, kai kam ɗan gata ne. Allah ya ce in gaya maka duk wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad sau ɗaya, shi kuma Allah zai mai salati 10. An gane? Ya ce sajada shukran lillahi ta'ala, sai manzo Allah ya sujada godiya ga Allah maɗaukaki. Wannan ihtimalat da ke cikin haka din, kun san dai manzo Allah ya fi kowa son mu sallallahu alaihi wasallama. Harisun alaikum ko harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kwaɗayin da yake da shi akan ya ga bayan ya wannan al'ummar nasu nan sun tara wani abu, sun tara wani abu, iya kawai Allah kaɗai ya sani. Sai yanzu aka zo aka mishi cewa ga albishir, ai Allah ma zai ma al'ummar ka salati, duk wanda ya maka salati guda ɗaya kai shi wannan bawan kuma Allah zai mai guda 10. Manzo Allah ya san meye salati daga wurin Allah. In Allah ya bawa salati ya san me wannan bawan ya samu. An gane? Shi idan ya sujada don godiya cewar in an mai za a yi ya isa yayi. In kuma ya sujada don cewar yana farin cikin Allah ya ba bayan shi wata ni'ima wani alheri dalilinsa ya isa yayi. An gane? Dama Allah na cewa kuma nassin Qur'ani ne kam man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ai babu abu mafi kyau misali in ba Qur'ani ka jawo ba kamar ka ce Allahumma salli ala Muhammad. An gane? Babu wani abu mai kyau kamar da yafi wannan haka. Sai in ka jawo nassin Qur'ani kawai. Wani kuma na ma shi magana Allah ne. Amma in dai magana shi haka nan ta yau da kullun zaka faɗa kai a matsayin kaka na mutum, ko me ka faɗa bai kyan ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. An gane? Allah ya tsare mana imanin mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. To ikon Allah. Da Allah ya sa baka tabin naka bai kare ba. Na ce Allah ya sa tafiyar taka bata kare ba zuwa makaranta. Bismillah. Ya ce mene? A jirgin ruwa da jirgin sama. A wannan addu'a hali zai baka ba nafila ba. Sallan farilla. Eh to ya danganta, misali jirgin sama wannan akwai mawdu'il ikhtilafa gurin malamai. Amma jirgin ruwa kam da ma ai ittifaqan ana sallah a cikin jirgin ruwa. Ruwa kan ba yana kan iska ba yana kan ƙasa ba ne ba. Ai kana ƙasa ne wannan, kana cikin ruwa ba wai kana abin kana ƙasa ne. Amma dai kawai mawdu'in khilafa shine cikin jirgin sama din. Shi ma kai ne da kake shigan za ka kalli meye matsayin ka misali. In ka san sallar kuma ka san misali sadda za ka shiga kuma sadda za ka sauka misali. Kamun ka hau ai an ce an baka daman haɗa sallah. Ka jawo hancin wannan da wannan, wannan da wannan, gwargwadon meye matsayin tafiyarka. In dai ka san sallar da za ka yi din za ka yi wannan abubuwan duka wuce a wurin. In kuma kana kan yin a'a ai har ma zan sauka dan ka san in kuma ka san misali inda za ka je kuma ai sallah kaza ne kawai yanzu a gaba na kuma guri kaza zan yi har ma zan sauka. Muhimmin abin shine ka tabbatar ka yi sallah a cikin lokacin sallah. An gane? Amma in ta zo misali irin tafiyar da ake ɗin nan kamar za ku je kuna zuwa China ko a ce kaza misali za ka awa 10 kaza cikin jirgi. Ranar dole ma ka sallah a cikin jirgin ka. Ba a yadda sallah ala kulli halin kawai sai ka amfani lokacin ka ka yi sallah. Allah ya tsare ma. Wa alaikum assalam. A'a, da sallan da fasin tsakanin shi da Allah da sallah da fasinja da shiga mota wanne alƙawarin ya riga wani? Ai zan ce wai fasinja hana tsayawa ba, wallahi bai isa ba. Sallah ake magana fa, aikin Allah ne. Kawai ma a san ka da cewa an shiga mota ka sai an tsaya in sallah, ba ka huta ba. Na'am. Yace sai na sha biyu ko? Sannan wani kuma sujudu tilawa shine sada na da ake nan karanta alqur'ani, tilawa ga sunan da yawa mun da muke karantawa. Yace yusannu Sujudu tilawata li qawli, an sa sunna ne, bi ma'ana mutum na karanta alqur'ani zo inda ake sujada ɗin nan, shi ma ya sujada ɗin nan. Dan maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, idza qara'a Ibnu adam sajadatan, idan dan adam ya karanta inda ake sujada, ita zala shaytan, sai shaytan ya kama gudu, ya kama gudu, ya kara nesa, yana nesa, yana nesa, ya baki yana kuka, ya kulu, yana cewa shi iblis din, ya waila, ya shiga ukun sa. Umira Ibnu adam bi sujudi, gashi an ce dan adam ya sujada, fasada shi ya sujadan nan, falahul janna, kenan dan adam shi shaɗan ya tabbatar da kansa, ya san ba shakka tunda aka yi sujadan an tabbatar da Allah ya ba mutum aljanna. Yace falahul janna, gashi ya samu aljanna. Wa umirtu, shi shaɗan kica shi kuma aka umarce shi bi sujudi, yin sujada, fa asaitu, sai ce sai ya saba, ya ce faliya na, shi kuma yana da wuta. Kenan iyakar bakin ciki, wato kar mutum ya dai tarayya da shaiɗan a abin da shaiɗan ke tsoro. Shaiɗan kansa na tsoron a ce shaiɗan wuta ne, baya son wutan nan. Da kuma kace a kai baka da abokin biyayya sai shedan, wannan kuma kai ka za maka abin da shedan ma yake tsoron shi. Wala sai mun sa hankali a rayuwar mu nan, sai mun tsoron Allah, mu kauce ma abin da shedan ke zuga mu akan shi. Fa idza qara'a al-muslimu ayatan sajada, idan mutum musulmi ya karanta inda ake magana akan sujada ɗin nan, aw istama ila, ko kuma yana wannan karatun shi yana ji, misali istama alaiha, misali a ce yanzu nan a zo ana yin karatu ne haka, ko da misali irin masu gasar karatun nan, in an zo gurin sujudan nan kamata ya ce wanda ya zauna din ya zauna da tsarkinsa da alwala yana sauraron alkur'ani. In an zo aka jawo ma yaro inda aka ce nan gurin ai sujada, to cikin karantawar da ake ma shi wannan yaron mai musabaka din har da sanin ma'ana da kima alkur'ani. In ya karanta sujada to kuma sai ya sako yayi, sannan ya koma ya ci gaba karatunsa. Haka nan kuma duk wanda ke gurin yana saurare shi ma kuma yana da alwalarsa, shi ma zai sujada. An gane? Shine min qari'in sunna, wanda abun nan ko ya ce wanda ke saurare daga wani qari, wanda shi ke karanta, misali ba shi karantawa ba, wanda ke karantawa shi na sauraron sa haka nan, to ya ce sunna an ya sajida sadatan yukabbiru fiha inda al-khafad war rafa'i. An sunnanta wa mutum kai mai sauraron alqur'ani wannan karantawa kai sujada, in zaka duka ka ce Allahu akbar, kuma in ka ɗauka ka ce Allahu akbar, shikenan kai ka gama. An gane? Ina ne? Yace wa yaqulu fi sujudi, sanin sai ya faɗa ya karanta cikin sujudan ya ninka cewa, misali wannan mustahabi ka jawo wannan din, amma kana iya faɗan abin da ke ganin shine natsuwa a gurinka kuma buƙata ne a gurin Allah, ba sai ka iya dole ka haddace wannan addu'an ba ko wannan lafazan ba. Sai ce sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu, fuskan nan ta mika kanta duka ga wanda ya halitta ta kuma ya siffanta ta. Sawwara bi ma'ana ya fidda sura ta gata nan, hanci daban, baki daban, ido daban, haka dai aka yi shi mai kyau. Wa shaqqa sam'ahu, ya keta ma wannan ran jinta, wa basar, sannan kuma ya tsaga mata inda idon ta yake. Wannan bi hauli ko bi haulihi wa quwwatihi, da irin dabarar Allah da kuma irin ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko tabarakallahu ahsanul khaliqin, Allah alburhan sun bayyana a filibin komai haka ne, misali ja hankali zuwa ga Allah ne, shine tabarakallahu ahsanul khaliqin, albarkatun Allah sun bayyana, shine mafi kyawun masu yin halitta. Dan komai haka ni dama sai da a ce an kwaikwayi wani abu ne. Misali masu yin mutum mutumi ba suna kwaikwayon yadda ake yin mutum ba ne ba. Har yanzu fa wani bai ba, wani ba zai iya ba. Ya insha'in wani abu wanda babu shi ba zai iya ba. Ko me kai kila baka taɓa gani ba ne, amma kayi abin dan abin dama akwai shi. An gane? Misali mutum ya kalli halittar ruwa, zai ga inda ake kamo abubuwa na ban mamaki cikin halittar ruwa, abubuwa na da san ana cewa akwai ɗan ruwa, akwai waye, duk jama'a sukan suna bugawa. Ya za a ce mutum guda yanzu mutum zai gane tunda kana in dai kana kallon Discovery ɗin nan, in kana kallon irin wannan channels ɗin nan, za ka ga ba shakka akwai abin da in ka shiga ruwa yana ruwan kai ma ka san kamamme ne, kai ka san kai kanka kamamme ne. Kuma kila siffar mutum gare shi irin ka ko rabin shi mutum wani abu haka ne, amma ka san da gani wannan kan kwaɗa a ruwa ya fi ƙarfin ka. To Allah shine yake suranta sura, ba mai iya kirkirar wani abu wanda za a ce wai Allah bai san da shi ba, ƙarya yake yi. Wa ya sa mai tunanin memory bari in zana kaza? Ta ina tunanin nashi ya zo? Ba daga wurin Allah ba ne ba? Yace wal akmal aqwal lil ajr an yakuna sajidu mutahhiran mustaqbil qibla. Mafi cika in za a yi wannan sujada ɗin nan, in so samu ne mai sujadan ya juya ya kalli alƙibla, sannan kuma ya tabbata yana da Allah misali, to ya fi zama mai cika sosai.
Kenan yana nufin ko da baka da alwallan, in dai an karanta sujada din zaka faɗi kawai abunka. Misali fasjudullahi wa abudu, misali sai mutum ya faɗi kawai sai ya kama abin. Amma mafi cika samun lada shine a samu kana da tsarki, kana da alwallanka, sannan kuma ka fuskanci alƙibla. An gane? Wancan na sukur kenan. Shi wannan ko ta ko ba alwala su zaka faɗi kai. Ba sai ka ci alƙibla ba. Eh, ko ina kawai labarin yanda ji same kawai zaka faɗi abin da sujada haka. Shine shukur. Yace wa mawadin sujudi fil qur'ani ma ko ma'lumatan fil masafi mabna masahif. Dan an sanya alamun misali cikin alqur'ani za gani an ce gashi nan an yi alama nan wurin ana sujada, nan ma ana sujada cikin masahif. Wa hiya kamsata ashara, ga sunan guda guda 15 ne. Da qaul Abdullahi ibn ko ibn Amr ibn Asim radiyallahu anhu sha inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara'a 15 sajada fil qur'ani minha salasatin fil mufassal wa fil hajji sajadatani. Akwai mufassal misali can cikin hajji akwai guda biyu ko cikin su kaɗai ke da guda biyu a lokaci guda. To akwai mufassal, akwai abin tawalil mufassal, akwai qisarul mufassal. To sai almadda na eh mm mm A to ai kai baka ji abin da ya karanta ba. Kilan kawai yana yin abinci ne, yana roƙon Allah da wani abu ne, ba ma wurin sujjada ba ne ba. Yana karatu ne kawai yana roƙon Allah yana sujjada, amma ba wani sujjada ba ne ba. Shi aka wannan sharadin shine kawai kai kake karantawa ka zo gurin kana zaka sujjada, ko kuma kana jin wannan karantawa kunnen ka ya ji abin da yake faɗa kai ma zaka sujjada. An gane? To Allah ya tsare mana ka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kace mene? Mafi kyawun godiya ga Allah in wani farin ciki ya same ka shine kai sujada gode ma Allah. Cewar ina da fata kaza wurin Allah kuma gashi na samu biyan buƙata ta. Kawai sai ka duka ka sujada kai godiya ga Allah. In ka duka ka san me zaka faɗa dai ko? Ya ke gode ma Allah? Shine ko da Hausa ne kace Allah na gode, neman da kai mu Allah ƙara mu, Allah ka tsare mu wannan abin da ka wannan dama ina buƙatar sa Allah, kuma gashi Allah ka hore min shi. Allah yanda ka hore min abin nan Allah ka sa mishi albarka, Allah ka sa amfani duniya da lahira ta. Allah abin da ke cikin arewa Allah ka tabbatar min da shi. In akwai matsala Allah ka yi min maganin ta. Allah kai ke ba da kuma ka bani, Allah na gode. Ka gane? To sai almadda saniyata ashara fi salatul idain. Wannan kan ai kowa ma ya iya, ko muna ta zuwa idi kowa ya sani ba sai an karanta shi. Nace salatul idain bi ma'ana sallar idi guda biyu da ake salatul fitr da kuma salatul adha, ko sallah babba da kuma sallah karama. Yace hukumaha wa waqtuha, ya ake me matsayin sallar idin nan, sannan kuma yaushe ne ake yin ta, shine hukumuha wa waqtuha. Salatul idaini al-fitr wal adha, maganan sallar idi guda biyun nan na salatul fitr da kuma salatul adha sunnatun muakkada kal wajib, sunna ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske kamar matsayin wajibi. Amma aka ce kama kal, an gane kenan ba wajibi ba ne ba, kamar wajibi tana da ƙarfi sosai. Imana akada ha manzo Allah ya ce an yi abin akwai ƙarfi sosai. Yace amara Allah ta'ala biha fi qawli, Allah da kansa ne yake cewa ai wannan salatul fitr nan da kuma salatul adha ɗin nan, bi ma'ana sallar idi. Allah yake cewa inna a'tainaka al-kausar, Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kausar. Allah yake cewa mu ne muka baka wannan abu mai yawa. Ana cewa al-kausar ruwa tafki yana can in Allah za mu sha a tashin alkiyama. Shi ne ake cewa tafkin nan duk wanda ya sha ruwan nan to ba sauran kuma kishirwa har abada. Magana ma a ce gidanka da rana a aljanna, in ma kana sa rana misali ba rana mai sa kishirwa ba ne ba. An gane? In dai ka sha wannan ruwan. Sannan kuma ana cewa fassarawa alheri mai yawa. Manzon Allah, Allah kaɗai san iya abin da ya bashi. Cikin abin da Allah ya ba manzon Allah shine jagoran duk wata hiriya. Kowa hagan shi a daidai, wa ya gwada mashi daidai? Manzon Allah ne. Kenan duk wanda ya wani abu daidai, manzon Allah na da kamashin wannan daidai din nashi, bayan kuma shi manzon Allah shi fara yin daidai aka bashi ladan shi. Kun ga yawan abun ko? Ku kalli yawan abun. Misali ko da a ce mutanen Kaduna kawai ne, kamar kai ne ka zo ka ce ga yanda ake sallah, manzon Allah ya ce ga yanda ake yin sallah. Ba an ce man dalla ko man sanna sunnatan ba falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. To manzon Allah shine Allah ya ce zo kai sallah, manzon Allah su gani. Wannan shi misali aqimu salata wa atu zakka, shi zai fara tsayawa shi to ga yanda ake yin sallah. Daga nan ne kowa ya koyi yanda ake yin sallah.
Daga nan kuma har kiyama ta tsaya, irin sallar manzon Allah da manzon Allah ya koyi in kai za a baka lada akan ta. Amma in ka zo kuma ka bi wani faganniya, kun san suna nan sallolin suna yawo ko? Nan na ga wani abu abin mamaki ba, wai sallah suke yi, in suka tawo sai su zo kamar suna ba su kaiwa ƙasa. Wani bai gani ba ko? Ba su kaiwa ƙasa. Wasu dan guda ka gani ko? Dan guda ne suke da Allah. In suka tawo sujada ne fa, sujadan. In suka tawo Allahu akbar, Allahu akbar, aka kuma ga su ga ƙasa sai a haka sai a kame. Hannun bai taba ƙasa ba balle kai kan ƙasa. Wai ana sujada ne kuma a daga Allahu akbar. Sai ikon Allah. Wato in dai Allah ya taimaki mutum ya je lahira lafiya lau ko akwai kallo. Wallahi akwai kallo. To matsalar mu kai matsalolin mu sun dame mu. Amma da mutum zai tsaya kawai Allah ya ce koma can gefe ga duk abin da zai faru. Kai da mutum yayi kallo. To sallan da zaka yi a baka lada irin wanda manzo Allah ya koya. To idan kai irin wannan sallan, shi dama manzo Allah an riga ya yi sallah an bashi. To kuma sai an bashi kamashin da aka baka. Wanda kai din sai an bashi kamashin. Ku kalli tun sanda manzo Allah ya koyar da sallah, yabi kuma zuwa tashin alkiyama ana sallah. Da haka nan Allah ya bashi alheri mai yawa. Allah kaɗai san iyaka abin. Amma alkausar kawai ɗayan cikin alheri ne. Allah ya tsare mana. Yace fasalli li rabbika wanhar. Dan haka nan ka godiya in kenan ku kalli abin da kyau. In an maka alheri me kake yi? Shine ka ƙara mai da kanka zuwa ga wanda ya maka domin kai abin da yake so don a tsare maka wannan ni'ima din. Eh to fasalli li rabbika wanhar, kai sallah musamman dan Ubangijinka, sannan kuma ka hore ka yanka dabban da Allah hore maka. An san yankan da ake yi ko? In ka zo ka yanka dabban nan shi ma an ce ɗayan biyu ko duka uku kana iya yi. Misali idan ka zo ka samu ragon ka yanka, dama gidan ku duk ana da buƙata, amma Allah ya hore an samu rago an yanka, za ku rabas? Ai ba za ku rabar ba. Kawai sai ku ne kun yi layya kuma ku cinye abun ku. Ko kuma kana da wadata kawai ka yanka naka, wannan naka ne. Misali ka ce wannan ragon nan gashi nan na siye shi, a yanka shi, a soya shi, a gyara shi, a ajiye min, ni kaɗai zan ci. Kai wani ga naka, ke ma wani ga naki, kai ma wani ga naki, ga na uwata. Misali a ce kadara duk suna raye abin sa haka nan. Gidan nan ba za a ci nama ba? To shi ne kai naka din in ka ga dama sai ka raba ka ba a ce cikin na a ɗiba a kai ma wani, a ɗiba a kai ma wani, a ɗiba a kai ma wani. Su ma cikin yaran da matan ai suna da nasu da za su ba ko? Sai su ma sai su raba, sai su ba nasu da. To kuma ƙarshe kawai in ma duk ba ku ba kowa ba, kawai dai kun yi layya ne don Allah sai ku ci abu. Ko ba ka ba kowa ba? Ba za ka ba da ba kenan ko? Kai mutum shi burin shi kawai in ya cinye ba komai. Na eh a dama ai kai ma ka san wanda yafi. Ga wanda ka ɗeba kai alheri da shi alaji. Ga wanda kai alheri da shi. Ka tuna fa wannan ba ma misali ba ma layya ba ne fa kawai haka nan manzo Allah ka san shi da su suna wani abu na ɗabi'ansu. Wato ɗabi'un zamanin can kamar ɗabi'unsu ya fi kamar ɗabi'un Turawa. Duk wanda ya ɗan yi karatu a Turai misali zai sani in bature zai ci nama yau kawai naman za a ci. Za a yi farfesunsa, za a yi waye ɗin shi, za a yi waye ɗin shi, za a yi gasashen kaza kaza gashi nan dai naman za a ci kowa ya san ya ci nama. To su ma wa'ancan mutanen na da haka suke yi in mutum zai ci nama a gidan shi ɗin. Ma wannan ko da san kamar misali a kawai mun san mun tashi muna gani in za a yanka sai a yanka ɗan akuya ko a yanka akuya ko a yanka tinkiya a gidan kawai za a yanka a raba kuma za a dafa. In aka dafa kuma wa ke raba naman? Bari in ga ƙauyawa. In an dafa naman a cikin gida misali kana da kakanka matan shi huɗu yau ya ce a ɗauko abin nan ɗan akuya ko tinkiya ko rago a cikin garke a yanka a dafa a gida. In an dafa wa zai raba? Eh? Mu a gurin mai gidan ke rabawa. Za a tsame kawai a kawo ajiye gaban shi kuma kowane ɗaki su kawo kwanansu ko akwashinsu ko ƙwaryarsu shi zai ɗauka ya zuba nan ya zuba nan ya zuba nan kuma kowa ɗauka ba complaint. To haka ake cin nama. Aka ce wata rana manzala da kanshi sallallahu alaihi ya zo ya sa gidan shi an yanka tinkiya ko akuya misali. Ko Awal ya dawo kawai ya shigo ne ya ga tukunya ana dafa wani abu. Ana dafa nama misali, ana dafa a kan. Ya tambaya Aisha radiyallahu anha. Yace me na ga ana ba na sa tukunya gidan eh an sa tukunya da an dafa akuya ne. Eh to ina nama yanke ce ai nama ko ya kare ya manzon Allah saura kafa saura kafa. Ce a nama duka na nan saura kafa ne ba ta nan. Kenan naman duk an raban ne an ba mutane an ba makota.
Amma yanzu kafan da rige nan shi ne za a cinye. To wannan muka cinye, ai shi muka cinye shi abin nan din. Wanda muka ba da shi ne namu. To wannan fa kawai ordinary yan naman gida kenan misali, balle kayi layya ka tuna ka ba wannan, ka ba wannan, ai kaman wa'azi ne kai a babin zakka. Ka cire kuɗinka ka miƙa cewa nan ungwanan zakka ce, in wannan kai ma zakka ce, kuma kana badawa a gaban wani mai kuɗi wanda shi kuma ya kasa zakka. Ba kana koya mai darasi ba ne ba. To ana ba da abin nan, ana rabawa. In ka raba yafi. A gane? Na'am, sai mene? A wannan kuma yana ya danganta ga misali wa zaka ba. Misali yanzu idan ka zo gidanka makota ne, ya yi tambaya mai kyau fa, ko ka ba da soyayye ko ka ba da ɗanyen, wanne yafi? Misali idan ka ɗauki aka zo aka ce an yanka ne, ka cire cinya ka miƙa ma wani, ka san dama can bai yanka ba, yana da mata yana da ƴaƴa amma ba shi da hali, ka cire cinya ka miƙa mashi. Kaga ai za su dafa ko kuma su soya ko su gasa, ya rage nasu. Amma kyakkyawan tsammani shine ai za su dafa ne kuma su yi roman miya a sha miya da shi. Kisan ya suna ke cewa kai kankan in za ka dafa, in za misali a ce naman bai da yawa, amma dai za ka dafa misali a gidanka, to in ɗan akuya gaba ɗaya za ka dafa a gidanka nan, ka sa cikin rabin drum. An gane, ka sa rabin drum misali. In aka zo a sa ɗan akuyan gaba ɗaya a ciki a dafa shi ya raɓe ya komi, sai ka rinka ɗiban ruwan kana aika wa maƙotanka, ga ruwan miya, ga ruwan kaɗa miya, ga ruwan kaɗa miya. A ko yanzu an kai wallahi akwai wanda zai ansa, kuma ka mutunta shi. Matsalar mu kawai shine tarbiyya. Matsalar mu shine ba ma ƙaunar junan mu. Yanzu a gidan haya, gidan haya fa, gidan haya sai ka samu ana kallon tukunya wani me za a saka. To wanda ke hararan tukunyanka me za ka saka kai in garba za ka bashi ne? Shi ma ya dage nemo mana. Shine matsalar mu. Amma akwai son juna, akwai kowa kana matsalar ka matsala ta ce, matsala ta matsalar ka ce. Ai dan na dafa nama na baka roman na taimaka maka ne. Me nama kan ba ruwan ba ne ba? Ai roman nama nama ne. Ala kulli hal mun cigaba. Ya ma fi cin nama amfani ko? Roman ka je wani ma ce maka dan shiro. No, shine ba shine pepper soup ba. Eh, na? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, mutum da shi da matan da sun yi layya. Kowa ya yanka? Na'am. Mm. Eh. Mm. Mm. Ai suna misali to mu ba da mu ci. To kai misali yanzu in an tashi nawa za a ba da? Na mata ko na mai gida? Nawa ka rabar? A'a, ka zaɓa ta. In ka ɗauki naka, in ta sadaka nata ka san ta ba da sadaka nata, kai kuma naka an ci naka ne dan kai ne mai gida ne. Kai ka sadaka? Ai ba kai sadaka ba ko? Yawa. Idan ta yanka, mai gidanta ya yanka, to ni na yi sadaka da nawa, kuma dole za a ci ne mai gida. To za a ce sadakan na mai gida ne? Ba naka ba ne, sadakan nata ne. In kuma kace a kawai dai ke ba da ni ma in ba da, ba shikenan ba. Sai a fita shakka. Dan amma ya ribuka. Ba dai ka bata ba? Nawaye? In an ce ta ba da, in ta ba da tana ikon ta ba da. Ah, to shi ladanta ne. Me muka je? Yace wa ana ko ya ce wa ana ko wa ana biha, haka ne, falahal mu'min fi qawli. Sannan kuma Allah ya ta'allaka da samun babban rabo ga mai imani wajen magana harkar layyan nan. Yace ga yanda ake yi. Yace qad aflaha man zakka, ba shakka kan wanda ya tsarkake ransa ya samu babban rabo. Wa dhakara isma rabbih fa salla, ya tsaftace sunan Ubangiji sannan kuma ya salla, bi ma'ana ya tsaye da sallar sannan kuma yana yi don Allah ne. Sanda yake sallah shi ya san Allah yake masalla, don sallar da Allah ya koyar da manzo Allah ya ce ki yi, ya salla abin shi. Yace wa dhakara isma rabbih fa salla. Ko cikin suratul A'la ya ce fa alha rasulullahi, manzo Allah yayi wannan yanka na layyan nan, wa wadaba alaiha, sannan kuma yayi dage wannan sallar idin fitr nan da sallar idin adha ɗin nan yayi, kuma ya naci yana tayin sa. Wa amara, sannan kuma ya ce lalle ne kowa in ya samu dama yayi idin nan, a ji sallar idi adha da kuma sallar idin fitri. Wa akhraja, kuma ya fito musamman ya baro gidansa dan ya je ya sallar idin nan. Hatta nisa'u wasu biyan, ya ma fidda daga wa akhraja laha hatta nisa'u wasu biyan, ya ce ma kai ya fidda hatta matan da ke cikin gida da yaran da ke cikin gida, ce a kowa ya fito ma a je sallah, a je filin masalla a sallar idi. Shine akhraja laha.
An gane? Wa hiya sha'iratun aha min sha'air islam. Wannan wata alama ce, sha'ira bi ma'ana kamar a ce an san wani da kaza. Ai za an ji misali da an ji ladan ya kira sallah, halin ba halin shi ba ne ba, wa ya burge wannan kan dan ba aikin ba halin shi ba ne ba. Wannan sha'air ne, domin aikin shi ne. To sha'ira ne wannan, alama ce da ke gwada ba shakka yau ranar musulmi ne. An je sallah an dawo, an dawo kuma gida, an haka daga ana kai ana komowa. Wa mazharun min mazahir lati yatajalla fiha al-iman, sannan kuma guraren bayyana da wanda za a samu a nan ake gwada ba shakka ƙarfin imani da taqwa na bayin Allah. Domin waye mai imani, waye mai tsaron Allah, ba shine mai ittisal abin da Allah ke so ba. Manzo Allah ya ce ku fito idi, kowa ya fito zuwa ga idin nan. Shi ganin ashe an yi imtisal al'amr, sannan kuma me yasa aka yi? Dan tsoron Allah ne. Yace to waqtu, lokacin sallar idin shine min irtifa'i shamsi qidarumhim ila zawal, shine daga sanar za a ce misali rana ta daga haka nan qidarum, kamar a ce gwargwadon sandan mashi, rum bi ma'ana mashi, tana dagawa haka nan, sai a ce to lokacin sallar za a yi na sallar idi lokaci yayi. An gane? Shine ila zawal, daga nan kuma har zuwa gab da sallan azhar, bi ma'ana zawal. Amma azhar na shigowa kuma to sai dai kuma a bari sai gobe. Abu shikenan, sallar idi kawai ta riga ta wuce. Yace wal afdal an tusalla al adha fi awwal waqt, amma mafi so samu shine a ce sallar layya ayi wannan farkon farawa tana lokacin na yi ayi sallar idi. An gane? Shi sai mutane da yawa suna abin nan, wato gaskiya magana musamman da masallacin nan sai mu ɗauki matakai kan ba za a ce kawai haka nan kowa ya ce ayi sallar idi kaza, kowa yana sa lokacin shi ne ga dama ba. Ba zai yiwu ba. Za mu salin don mu samu abin nan tabbataccen tabbas na lokaci. Kawai sallar layya kaza muke yi, sallar idil fitri kaza muke yi, haka za mu aje zan kowa ya san mu da wannan. Amma yau wannan ya sanar da wannan, gobe wannan ya sanar da wannan. Misali bana mun sami abin da mitsalatan akan sallar idin mu, ai sallar na babbar sallah wani ya sanar ƙarfe 9, kuma mun san da can mu mun san asali 8:30 muke yi. Jama'a da yawa suka zo ƙarfe 8:30 suka zama su muka da aka aje mutane akan sallar nafila ma, wanda wannan gaskiya ba daidai ba ne ba. Sallan da aka sani sallar idi a masallacin Sultan Bello koyaushe inda sallar laye ne kowa ya sani kawai 8:30 ne. In ko sallar fitri ne bayan azumi ne, wannan kuma ƙarfe 9 ne, kowa ya sani. Kuma dama shine sunna. Sai ke cewa gashi nan an so in so samu ne sunna ne a samu sallan idin da ake yin layya a yi ta farkon lokaci, bi ma'ana sannan ranar na ɗagawa gwargwadon sandan mashin nan gari ya haske fayau kawai a so sallar idi. An gane? Amma aka samu misali mukan iya a ce ƙarfe kaza da kaza misali dan kawai a samu haɗuwar kan mutane. An gane? Liyata makana nasu min zabahil adahi, domin a samu jama'a kowa je dawo sai misali tunda za a yi layya ne, kaga ana son kowa sallar nafilan nan asalin mutane, kowa ya sauri ya koma gida ya samu ya yanka dabba sa sanda ake son a yanka dabba din. An gane? Wa an tu'akkar salatul fitr, sannan kuma a jinkirta sallan da ake na bayan azumi shine salatul fitr, liyata makana nasu min ikhraj sadaqatin, da kuma a samu shi kuma yanzu an jinkirta ne domin ai ba a baro gida da wuri. Me hikimar da ke ciki? Domin wannan ba da sal abin nan ana aikawa zakka kono, zakka kono, kowa na ba da, wani ma sai ya auno sannan ya ba da, tunda yana kuɗin suna account ɗin shi misali, sai ya cire kuɗin ya je ya sayo sannan ya ba da. To sai a dan ba da lokaci a dan daga shi misali a kai shi ƙarfe 9. An gane? Yace iz kana rasul, dan ma shaka maza Allah ta saka yake sallallahu ya fa'alu hada, haka yake aikatawa. Sallar Eid al-Adha yayi shi da wuri, sannan kuma salatul Eid al-Fitr ya danga daga ta sama kada. Qala Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu cewa ko kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin al-fitra wa shamsu ala qid rimhaini. Manzo Allah na sallatan sallar karama ne, sannan wannan gwargwadon ɗagawar ruwan ranar nan kamar gwargwadon tsawon sandan mashi biyu, misali sandan mashi biyu. Wal adha ala qid rimhin, amma sallar layya gwargwadon sandan mashi ɗaya ta ɗaga kawai sai a tada sallah. Muna fata Allah mana jagora, Allah shi ya kare ya fi mana kurakuran mu. Nan za mu tsaya insha Allah, muna fata Allah gafarta mana. Na? Eh. A ai wanda ce zai yi, wannan kuma tasbihi aka ce zai yi. A sai dai kace kawai yawan lokacin da zai sallar wadda hanyar zai lumma da shi lokacin sallar tasbihi ne. Ba zai salatul wada nafsa kuma ce salatul tasbihi yayi ba. Ba za ka hada su ba. Kowane daban-daban ne. Sai dai kace yau ba zan yi wadda ba, Domin amsa misali lokacin shi kuma haka wannan ai ba ce dole sai lokaci kaza ba. Kawai sanda bukatan kenan ne za ka yi abunka. Shi na tasbihi din. Ka gane? Shi ko wazaha an san lokacin sallar wazaha. Yau na ga wata ne? Yau 17 ko? Kana mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai dan uwanmu da Allah abokin ko Alhaji Ayyuba Ragas yana kaman bai lafiya ko? Allah masa cikin addu'a ba Allah shi bai sauƙi, Allah ba shi lafiya. Mu ma Allah ya kare mu lafiyar da ya ba mu nan. Sannan magabatan mu Allah shi musu rahama ya tafsa musu albarka. Zuriyar da Allah ya ba mu Allah ya sa musu albarka, ya tsare mana imanin mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم قد أنا حاجاتنا وأنت أعلم بها. اللهم قد أنا حاجاتنا وأنت أعلم بها. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم أصلح لنا أحوالنا وأحوال ولاة أمورنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.